Da na subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu a kodayaushe.
Assalamu alaikum, barkamu da haka, sannu karkance da kwacin samun shirin. Masha Allah. Suleiman Isa mijin Bature ya zama soja a ƙasar Amurka. Suleiman Isa, haifafen cikin garin Kano da ya auri Baturiyar Jenny Rayman, ya wallafa wani hoto a kafar sadarwa da ke nuni da cewa ya shiga aikin soja a ƙasar Amurka. Suleiman dai ya wallafa hoton ne a ranar Juma'a, 12 ga watan Mayun shekarar 2023 a shafinsa na Facebook kamar yadda ya saba ɗora hotonsa a baya, game da nuna godiya ga Ubangiji. A ranar 13 ga watan Disamban shekarar 2020, aka ɗaura auren Suleiman Isa wanda a lokacin yake da shekaru 23, tare da matarsa Jenny Rayman, baturiyar Amurka mai shekaru 46. Janai wacce ta kasance mai sana'ar abinci ce, wacce ke zaune a Lindon da ke California ƙasar Amurka. A lokacin ta taso zuwa birnin Kano da ke arewacin Najeriya don shaida wannan ɗaurin auren. Mutane da dama sun halarci ɗaurin auren wanda aka gudanar a masallacin barikin sojoji da ke Fanshekar Kano. Daga cikin waɗanda suka halarta akwai tsohon sanatan Kaduna ta tsakiya Shehu Sani, wanda shi ne ya tsaya wa ango a lokacin ɗaurin auren. Ɗaura hoton sanye da kakin sojan Amurka da Suleiman ya yi, mutane da dama sun yi tururuwa zuwa akwatinsa na ajiye sharhi don yi masa murna bisa wannan ci gaba da ya samu, wadda akalla mutane sama da 4,000 ne suka tofa albarkacin bakinsu. Ga kaɗan daga cikinsu. Abubakar Ibrahim ɗan almajiri ya ce, "Congratulations Suleiman, Allah ya tsare." Ibrahim Buzo ya ce, "Masha Allah, alhamdulillah, wala ce nake ta zulumin ka. Ko lafiya ashe ashe dai, to muna maka fatan alheri tare da fatan Allah ya sa albarka, ya sa amfana da aikin, amin." Ale Labule Testa ya ce, "Congratulations ɗan uwa, Allah ya tsare." Bishiratu Jonathan Raymond mai kama ta ce, "I am happy for you, congratulations, finally finally. Now you have a say and the money will listen." Kwamar Shehu Sani ma dai ya tofa albarkacin bakinsa, inda nuna godiya bisa ci gaban da Suleiman ya samu. Saboda a can baya wasu sun yi masa shagwaban cewa ya haɗa shi da Baturiya, amma kuma yanzu ga yadda ta kaya. Da fatan Allah ya ba kowane musulmi sa'a akan abin da ya sa a gabansa na alkhairi.
Da na subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu a kodayaushe.